Ayama Onions Powder.
Wa alaikum assalam.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Ga abinci.
Ni Samira, ba kasafai na damu da ci abinci nan naki ba.
Saboda me, mai gida, in tashi maka girki ka ce ba za ka ci ba?
To abinci ne jiya yau shi ne. Kuke yan dabarun nan irin na mata, ba ruwanki, kawai ki kwaɓo abinci ki kawo, ni fa ba zan ci ba. Na ce ki gyara girkin ki, ki gyara. Bara ma ki ji Samira. Rana ita yau za a ɗaura mun aure.
To ni ɗaura auren ka Alhaji, menene a ciki? Ai ina farin ciki da wannan aure naka. Ni dai yanzu babban buri na shine ka samu ka ci wannan abincin da na kawo maka.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa.
A'a, lafiya mai gida?
Samira, ya Dan Allah tambaye ki. Ko da ma can kin iya girki, iya shege ne yasa ki fito da sirrin girkin nan naki sai yanzu?
Na ka san sirrin menene? Sirrin Ayama Onions Powder ne.
Ayama Onion Powder?
Yamma. To yanzu ya magana auren ka?
Ai magana aure babu. Ayama Onion Powder.
Bishirinki ma baki san wani abu ba. Maganan auren nan ma ya ce babu shi. Kai, amma gaskiya na gode da wannan sirri da kika gaya min.
Za ku iya samun su a gida mai lamba 1 da ke Ɗangoro a ƙaramar hukumar Kumbotso, ko kuma ku kira su a lambar waya kamar haka: 07034958574. Ayama Onions Powder.
Mahaƙurci mawadaci, wai haƙuri zai dace, bayan wuya kuma sai daɗi, rayuwar duniya kenan. In ka samu ka ƙara ƙoƙari, in ka rasa sai ka yi haƙuri. Rayuwar duniya mai nazari, mu sa tunani a kowane lamari. Mahaƙurci mawadaci, in kai haƙuri ka dace. Komai tsanani komai ƙunci, Allah na nan zai kawo sassauci. Mai shashanci in baka daina ba, rayuwa ba za ta yi maka kyawu ba. Komai ka shuka shi za ka yo girba, khairan ko sharran shi zai biyo baya. Mahaƙurci mawadaci, mahaƙurci mawadaci, mahaƙurci mawadaci.
Wannan ya to wasu na wore mai.
Hayya!
San da wanda zai kawo sako, za ga wani mai yalan takalmi da gajeren wando baki da mafiyan kot a kan shi. Shi ne ko? Kai, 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 saurara da Allah. An gaya ma kowa ne yuki kawai da ka zo za ka shigo nan. Karɓo jakan nan. A to ba dole ka yi ba, amma na ga so kake ka durkusan min da malafar ta wani yau. Sai da ba tuni an cinye ka ba tun a can.
Kamun da Allah.
Na san da zuwanka, da ban san da zuwanka ba ai da tuni sun cinye ka. To ya ake ciki, me ya ce ma?
Alhaji ya ce ya ba da ya ce ba yana tunanin wannan abin da ya turo a waya.
Ya turo min sako? A bai shigo ba. Magani, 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 magani. Buɗe hoton.
Haka yaron. Wannan shine gulamu.
Shi ne wannan. Shi kenan, je ka kawai.
Saboda ya gaya mun bambancin ɗan damusa da na turawa farauta, shi yasa ya baka wannan.
Ku dan jira ni, zan je in duba lissafin nan.
Haka, haka.
Haka.
Kai, wallahi ni fa aikin duk ya ishe ni. Wai a ce kana mai gadi ba abin da zaka ci, wata yayi kuma ba za a biya ka albashinka ba, sai dai a ta gundaya ma ba daɗi. To wallahi in ba ku sani wata ba kun za ku gane wata kuwa. Sai na ƙulla tsiya a gidan nan, wallahi sai na rikirkita kowa, sai na firgita kowa, wallahi da kowa sai ya ji a jikinsa. Amma akan me a banni da yunwa, akan me? Sannan hajiya.
Sabon waƙa kake yi?
Ai hajiya, ai ni idan dama ina ni kaɗai ne, to zan yi waƙa na gargajiya na dauri, zan kuma irin namu na zamani. In na hau alijita, sai kin ga ce kamar ni ne wazirinsa.
Haba, abin ya min daɗi, na ji kana ta waƙoƙi, na kasa zama a falo, na ce bara in fito. Ka san tunanin da na yi, ya kamata a canja ma ƙaton kwano, ni kaina ina jin kunyar baƙi su shigo gidan nan a tarar da kai uwa bakwainin nan. Mu kuma ga mu tunjima tunjima uwa tumatiri ɗan rani. Ya kamata kalar ka kalan mu.
Wallahi ko, to Allah ya saka da to madalla, na gode.
Amma ka san wata kalma ɗaya? Kuma na ji ka ce wai jan biro maganin daƙiƙin yaro.
Eh, haka ne ai.
To shi Allah sarki, ka yi ƙoƙari. Allah ya bar zumunci mai ƙarshe, sai dai tsakanin mu da ku za a samu kunyar ƙarshe.
Irin wai ai waƙoƙin ne suke shiga haka. In ta ƙulla mai sharri shi kuma sai daga baya ta santa. Wallahi ai haka waƙa baitin ne haka.
To shi ne za a duba a gani waye zai yi sarauta tsakanin mu da kai kuma wa za a koro.
To ai waƙa ta yi wallahi. To shi ke na
To ka ci gaba da rera irin waƙoƙin da ka ji.
To ina san ki kina so na, ina san ki kina so. Kaji, ita ta ɗauka baiti ne nake yi, ai mugunta ce nake shiryawa. Wallahi da kike nan kamar diran manja, ina zazzage ki wajen sharri. Sai na sa kin firgice, wallahi kullum ma bacci sai dai ki daina yi. Yawwa, kin zazzage ki da kamar bakwai nike ma iri na din. Ha, sai dai ki wannan fuska kamar an wanke karas a ba hajiya. Kin banni a wulakance a lalace. Ha, wallahi da ni kike zancen. Wallahi na zazzage ki.
Ba na son ki kun ga hoto. Kun gani? Ka gani da kyau ne? Kun ga location ɗin gashi komai inda za ku kar ku wahal da kanku. Ku ankare kuma da kasusuwa. Ku ankare da kasusuwa. Ku ankare da kasusuwa. Ina maimaitawa ne saboda kar a zo a tuge mutum ya ce zai zo ya nuna inda nake, sai na kashe abubuwa.
Haka, haka. Haka. Ba ka da matsala mai gida.
Ruwa yaro baya farauta. Kuma yadda ka ce haka za a yi. Za mu kula.
Hayyafa.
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 Allah ya tsare.
Zai Ya taɓo mana mutumin mana.
Na'am. Ok, to ba matsala. Hello, ɗan Alhaji ya ne? Ok, to shikenan.
Me ya ce?
Wai ya ce suna tare da Alhaji? Idan ya fito zai kira ni.
Na zo baƙo ne ni, so kuma na ga kilab naku ya burge ni. Sai na ce to bari in ƙara so mu ɗan rage lokaci ko?
Ok, to shikenan. Zauna. Bismillah. Ah, kun gama shi ke kira na. To ɗauka. Ok. Hello, ɗan Alhaji ya ne?
Zai idan duniya. Kuna ta ina ne?
Muna inda muka saba haɗuwa, tare da Bangis da Zara.
Ok, kuna tare da su Bangis? Har da Zara? To ki gaya Bangis ina son ganin sa ya zo gida.
Ok, to shikenan. Zan gaya mai. Wai ya ce ku haɗu a gida, yana son ganin ka yanzu yanzun nan.
Ke to ba matsala. Amma kuma zi gaskiya sai dai ba nauyi a jikina fa.
Kai kullum baka da kuɗi mai wahala? Kullum kana cikin karfanka. Kai, ware shi.
Kusan nan ma fa ina bin shi 700, har yanzu fa bai bani kuɗi na ba.
Ba shi zan bayar. Mai wahala.
Duk ba ku kuke cinye kuɗin ba an kawo.
Mai wahala, kai dai je ka da wahalanka.
Na wani magana da
Sannu. Allah ƙara sauƙi. Amma dai yanzu ba inda yake miki ciwo ko?
Eh, babu inda yake min ciwo. Sai dai cikina da yake ɗan yi min ƙugi, amma na san wannan yunwa ce.
Aikon ina gani ya kamata a samo miki abinci ki ci. Domin shi mara lafiya ba a wasa da abin da yake so.
To amma kai da baka da kuɗi, baka da wanda zai baka, ta ya za a yi ka samu abin da za ka kawo min?
Zan je wajen da nake sana'a. Ko Allah zai sa wani ya bani rance wani abu.
Mai gida, yanzu babu wanda zai baka rance, matuƙar baka da sana'ar da za ka biya shi.
Haka ne, domin yanzu mutane suna tsoron su ba su taimaka wa mutum. Domin hakan suna tunanin zai iya ba su matsala.
Haka ne wallahi.
Bari mu fita mu gani, insha Allahu hakan za a iya samun mafita.
To Allah ya kiyaye, Allah ya baka nasara ka samu abin da za mu ci.
Duk abin da ya farko zai yi ƙarshe. Mu dage da addu'a. Sai na dawo.
Mahaƙurci, mahaƙurci, mahaƙurci. Kai da ka san kana da shi.
Wannan yaron na leƙa ɗakinsa na ga yana bacci, ni kuma yanzu nake so zan fita.
Alhaji, wannan ɗan naka fa shegen dabara ne da shi. Ya fice ya tafi majalisa, karo ƙofa yayi ayi tunanin yana nan, amma ya ce min yanzu zai dawo.
Okay, that's fine. Idan ya dawo ki gaya masa ya jira ni, kada ya ji ko ina, za mu yi magana da shi.
To.
Akwai wani abu ne?
Sai dai in ce Allah ya ba da sa'a.
Allah ya sa. Amma da Allah, sorry, idan ya dawo na san maybe zai buƙaci wani abu. So idan har ya buƙaci wani abu, ki buɗe ɗaki na, a cikin drawer ta sun ɗin nan akwai kuɗi, sai ki bashi.
Alhaji, sanda yake zagaya yana ɗaukan ma kuɗi kake ciwon zuciyarka kai kaɗai, na sani, ka gaya ma in kun haɗu.
Rantsi da Allah ka ci gaba da gadara da wannan kuɗin sai da ka aure ni kai kuɗin. Ai ina da riga ɗaya wando ɗaya na ganka da yanzu kana shiga shadda kana canja, a wallahi zan kwashe taurari na in tafi ka dinga leƙe-leƙen wa'annan ƙananan matan da idan ka gansu hankalinka baya kwanciya.
Assalamu alaikum. Sannunki. Ina wuni? Lafiya lau. Alhamdulillah. Ya jikin naki?
Wallahi jiki alhamdulillah.
Ayya Allah sarki, sannu, Allah ya sawwaƙe.
Sai dai baiwa Allah ban gane ki ba.
Ayya Allah sarki, ni matar abokinsa ne. Mijina ne ya ce mun ba ki da lafiya wallahi, shine nace to bari in shigo in duba ki.
Allah sarki, na gode.
Allah sarki. Ya mai gidan baya nan ne?
Eh wallahi baya nan, ya ɗan fita.
Allah sarki, to yayi kyau. Allah ya sawwaƙe. Bari in koma don na ajiye abu.
To shikenan,
Na gode sosai, yauwa, Allah ya sawwaƙe.
Mai haƙuri na tare da samu, da tsananin sanyi yana zuwa, ɗan adam mu canja hali, duniya babu tabbas cikin ta rayuwa akwai.
Dama daga gidanka nake. Ya jikin matar taka? Na gama da sauƙi.
Da sauƙi wallahi.
To, Sadiya ce dai ta aiko ni wurinka.
Sadiya kuma?
Wallahi Sadiya ce.
Lafiya?
Lafiya kalau, Sadiya dai ta kamu da soyayyarka.
Soyayya kuma?
Wallahi, kuma ta ce mun idan har ka yadda za ka aure ta, ita ta yi alkawarin za ta riƙe ka da kai da matarka da ita har tsawon na shekara ɗaya. Sannan kuma na biyu, yanzu haka a sanadiyarka wallahi ummarta ta rufe ta a cikin ɗaki, an hana ta fita, ba ta fita ƙofar gida kwata-kwata. Wallahi Sadiya ta kamu da tsananiyar soyayyarka, don Allah don Annabi ka tsaya ka duba wannan al'amarin.
Na gode, zan yi shawara.
Don Allah ka yi tunani.
Zan yi tunani insha Allah.
Shi kenan, na barka lafiya. Zan je duk yadda kuka yi.
Mai haƙuri na tare da samu, da tsananin sanyi yana zuwa, ‘yan adam mu canja hali.
Wai kuɗin Alhaji lafiya kwana biyu baya shigowa nan gurin?
Ƙawata, ke kuma ga ki da gaggawa, ɗan Alhaji nan idan baki gansa ba hankalinki baya kwanciya, ni fa bana son irin wannan abin da kike.
To ta ya hankalina zai yi kwanta bayan kin san ni da ɗan Alhaji akwai amana a tsakaninmu?
To, son amana, ke dai yanzu zaki faɗi abin da a cikin ranki.
Abin da take so shi za ta yi. Ko ki rabu da ita. Kina son shi ne?
A jikina nake ji ma ɗan Alhaji yana hanya. Dan kin san sabo yau da gobe shi Allah, amma a jikina nake ji ɗan Alhaji yana hanya.
To, zai iya ƙarasowa nan gaba da wasu 'yan mintuna kaɗan.
Ikon Allah.
Ba ga ɗan halal.
Emi, kunama.
Ni fa nake gaya ma.
Ga ɗan halal muna
Ya zama ka mana. An zo musu da kayan shaye-shaye. An zo da komai. Zi. Eh Fulani.
Allah biya yana yin ka.
Zi. Ya kai.
Allah ya steady.
Kwa lafiya kwana biyu ba kwa shigowa cikin nan gurin?
Wallahi zai abubuwan ne sun sha mun kai. Kasuwa nake zuwa muke lissafi. Kin san shi da ku san ya ɗan kwana biyu ba ni dai na same.
Ka ga ɗan Alhaji. Idan za ka fito ka faɗa mana gaskiya abin da ya hana ka zuwa kwana biyu, to ka fito ka gaya mana, dan wallahi ni dai ban yarda ba.
To, ka jiki. Ina fatan dai ka taho mana da kayan ƙari saboda kwana biyu baka nan gabaki ɗaya jina nake wallahi.
Zi kenan, zi idan duniya.
Ai mai gida dama abin da nake gani ma kenan. Kwana biyu mu mun da ta ma ka guje mu ne saboda ba ma ganin ka, ka ɗauke mana wuta gaba ɗaya mun zauna shiru kai gaba ɗaya ba wani caji.
Kai baka san mai gida bane ba, na ruwanka.
A yi haƙuri, ta shige mai gida ba za a sake ba.
Ikon Allah. Wai dama akwai ranar da masoyiya za ta fi aboki, ai ban taɓa tsammani ba yadda kuke tare da shi bai kamata ka masa tsawa a tare da mu ba.
Good yar ɗaki na.
Kin yi magana ta tunani. Shi so makaho ne. Ko ba haka ba?
Haka ne ɗan gidana.
Masu soyayya haka yake.
Gaskiya masu soyayya.
Haba ɗan Alhaji. Yanzu duk zaman da ake kana nufin baka san me a cikin zuciyar Zi ba?
Tana so na ko? Ni ma na san tana so na. Ba matsala. Bangis. Ku zo mu tafi, zan haura ɗaki. In kun
Muna jira.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. A'a. Jamila.
Na'am.
Yau ke ce a gidan namu?
Eh wallahi.
Bari in ɗauko miki sallah.
A'a, ki bari Umma ita ce wata baƙuwa, ga ma turmi nan.
To ga inuwa Jamila, sani da zuwa.
Yawwa. Sannu mama. Ina wuni?
Lafiya ƙalau Jamila. Lafiya ƙalau. Ya mai gidan naki?
Mai gida lafiyan shi ƙalau.
To masha Allah.
Allah sarki, dama na je unguwa ne na ce bari in bi in gaishe ki sai in yi magana da Sadiya.
To ko wani abun ne yake faruwa?
A'a, dama na zo ne kawai mu yi magana da ita.
Ko wani dai abin ta gaya miki?
Wallahi babu komai Umma. Amma na ce Umma dama. To, Umma, wannan saurayin dai da take so. Kin san an ce matan mutum kabarinsa. Dan Allah dan Annabi Umma ki bar su.
A'a, Jamila kenan. Da abin da kika yo guziri da shi kika zo, ko ni ki gaya mun ko ita Sadiyan ki gaya mata. Amma kina ban magana ne a dukunkune, ban fahimci me kike nufi ba. In Sadiya ta je ta gaya miki wata magana ki sanar da ni. In kuma a gari kika je duk za ki iya sanar da ni.
Wallahi Umma ba komai. Ni kawai gani na dai a ɗan dai duba maganan gaskiya tunda tana son shi. Kin san karkataccen wani fa mai ƙiƙƙin wani. Arziki da talauci duka Umma na Allah ne.
A'a to ai daman talauci gudun shi ake, wa yake son talauci? Allah ya mana tsari da shi. Ai ba zan so talauci ba. Ni a talauce, Sadiya a talauce? A'a, ina son Allah ya bambanta mana wallahi.
Haka ne, tunda Annabi ya ce mu nemi tsari, ai dama dole a nemi tsari da shi, amma dai Umma dan Allah a taimaka a duba magana na.
Eh gaskiya. To Jamila ba ta nan.
To shikenan Umma, na gode, ni zan tafi.
To ki gaida gidan.
Yauwa. Idan ta zo don Allah Umma a ce mata na zo.
Za a gaya mata in Allah ya yarda, ki gaida gida. Na gode. Lalle ma Sadiya nan ka ji munafukan yarinya, to ya muɗiɗi take da ni a gari? Ka ga shegiyar yarinyar nan? To ina nan ba inda za kin daina fita, in ma munafurci na kike shiga makota kwararo kwararo kike yi, ba inda za ki je. Talauci ya abun gudu ne. Ba za ki auri talaka ba, me kuɗi za ki aura, kuma ina taya ki da addu'a. Wallahi in dai ina nan gidan ba za ki auri talaka ba. Ki kiyaye ni fa Sadiya, ki kiyaye ni. To.
Ki haƙuri.
Ka ji munafukan yarinya ita ma? Har da wani zuwa wani menene? To da an ci mata matan mutum ai daman kabarinsa, to ita mai kuɗin ne abin nan mijinta. Me za a yi da jinsin talaka? Ni da talauci, ita da talauci, wani wace irin rayuwa ce? Wallahi ba zai yi ba. Ka ji shege yarinya ita ma munafuka ta baro gidan mijinta kurkur ta tuwo min gida. Ina nan ba inda za ki ƙara fita.
Kai mai nema ka ƙara jurewa, wata rana za ka ci riba.
Yau muka fita ba za mu dawo.
Me yasa baby?
Ai kawai yau na fi so mu kasance tare gaba ɗaya.
Uban me nake gani a nan? Mustapha, me kake yi a nan? Me kake a nan? Wace ce wannan, me kake yi a nan?
To ke kuma me biyo da ke ta nan?
Eh, I am onions for
Wa alaikum assalam.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Ga abinci.
Ni Samira ba kasafe na damu da ci abinci nan naki ba.
Saboda mai gida in tashi maka girki ka ce ba za ka ci ba?
To abinci ne jiya yau shi ne. Kuke yan dabarun nan irin na mata ba ruwanki, kawai ki kwaɓo abinci ki kawo, ni fa ba zan ci ba. Na ce ki gyara girkin ki, ki gyara. Bara ma ki ji Samira. Rana ita yau za a ɗaura min aure.
To ni na ɗaura auren ka Alhaji, menene a ciki? Ai ina farin ciki da wannan aure naka. Ni dai yanzu babban buri na shine ka samu ka ci wannan abincin da na kawo maka.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa.
A'a, lafiya mai gida?
Samira. Dan Allah tambaye ki. Ko da ma can kin iya girki, iya shege ne yasa ki fito da sirrin girkin nan naki sai yanzu.
Wannan ka san sirrin menene? Sirrin Ayama Onions Powder ne.
Ayama onion powder?
Eh mana. To yanzu ya magana auren ka?
Ai magana aure babu. Ayama onion powder.
Bishirinki ma baki san wani abu ba. Maganan auren nan ma ya ce babu shi. Kai, amma gaskiya na gode da wannan sirri da kika gaya min.
Za ku iya samun su a gida mai lamba 1 da ke Ɗangoro a ƙaramar hukumar Kumbotso, ko kuma ku kira su a lambar waya kamar haka: 07034958574. Ayama Onions Powder.